Duk wanda yake neman jihar Kano da bala'i da ibtila'i, Allah ka mayar masa kansa.
Wato akwai buƙatar a yi gaggawar maganin wannan mutumin.
Rikici ya ɓarke, an girke 'yan daba a masarautar Kano. Masoyan Aminu Ado sun sako Rabi'u Kwankwaso gaba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici ya fa ɓarke a jihar Kano, inda aka girke 'yan daba a ƙofar masarautar Kano da ke arewacin Najeriya. Lalle a halin yanzu abubuwa sun ƙi daɗi, domin kuwa yau ne ake sa ran za a yanke hukunci daga yau dai zuwa gobe kan matsayar masarautar Kano. Waye sarki, Aminu Ado Bayero ne ko kuma Sunusi Lamiɗo Sunusi? Ana cikin hakan ne dai abubuwa suka rincaɓe, wanda wani mai fashin baƙi a TikTok ya bayyana ra'ayinsa da kuma mahanga, inda ya tabbatar da cewa wannan abu fa ba zai yi da daɗi ba in dai har ana harka da 'yan daba da sauran masu tada zaune tsaye. Lalle wannan mutumin ya yi fashin baƙin da ya kamata, sai ku gane wa idonku. Yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Duk wanda yake neman jihar Kano da bala'i da ibtila'i, Allah ka mayar masa kansa. ‘Yan uwa, nan gidan masarautar jihar Kano ne da ke cikin gari, inda aka turmutsa Sunusi Lamiɗo Sunusi a ciki, inda aka ƙaƙaba shi a ciki, inda aka yi smuggling ɗinsa kamar wiwi tsakar dare a ciki. To da izinin Allah sai ka fito daga wannan gida. Yanzu abin da zai ba ku tsoro shine yadda aka girke 'yan daba da makami, shine yadda aka girke 'yan ta'adda, shine yadda aka girke 'yan iska a farfajiyar wannan gida na sarki da ke Ƙofar Kudu. A daidai lokacin da kotu take can tana zaune domin yin hukunci akan abin da ya shafi wannan rigingimu na masarautar jihar Kano. Su kuma suna nan sun girke 'yan iska. To ta Allah ba taku ba, wallahi jihar Kano za ta ci gaba da zama lafiya ko kuna so ko ba kwa so, da izinin Allah. Jihar Kano za mu ci gaba da zama cikin aminci ko kun ƙi ko kun so, da izinin Allah. Kuma da izinin Allah Sunusi Lamiɗo Sunusi ya bar wannan gida insha Allahu ta'ala rabbi. Allah ya samu dace.
Zauna lafiya, ubansa ya ci uwata.
Wato ‘yan uwa, ku tsaya ku ji wani wanda shekaru suka yi wa gaggawa zuwa. Ku tsaya ku ji inda girma yayi asalin gaddama malam. Da Allah ku saurari wannan bidiyon.
Ake mana a Kano ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Mai girma shugabanmu ya jan kunne shekaran jiya, to wallahi da yawun mu ya gaba ɗaya. Mu ma akan haka muke. Wallahi za mu hau benen gafiya mu faɗo a na ɓera. Kuma wallahi wannan kasko da yake faɗa, za mu yi kaskon da gaske. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi sau uku. Wallahi in ba a ban mu ba, to duk wanda ya zauna lafiya ubansa ya ci uwata.
Asha, Allah wadare, Allah wadaren naka ya lalace. Asha. Wato malam, duk irin nagartarka da mutuncinka, idan ka faɗa cikin wannan tsarin na Kwankwasiya, wallahi za ka iya rasa su. Kamar dai yadda wannan garjejen ƙaton da shekaru suka yi wa gaddama ya rasa nasa. Yanzu a gaban 'ya'yan cikinka, a gaban jikokinka, 'ya'yanka suna sauraron ka da ka haifa da cikinka, matanka suna sauraron ka da kake aure. Ban gane abin da Rabi'u Suleiman Bichi ya sa ya faɗa jiya a wajen taron 'yan social media ba sai yanzu na sake tabbatarwa, da ya ce babu wasu mutane da suka rage a cikin Kwankwasiya bayan su sun batta, bayan mahaukata.
Ni wai me yasa na bar Kwankwasiya bacin ni ne na kirkiro ta kuma ni ne shugabanta? Sai mahaukata ne suka rage.
Wallahi ka zancen sa yake. Mutum mai mutunci, nagartacce, wallahi ba zai wannan abin da kai ba. Wai hatta kai yaran da suke gefen ka su suke hana ka kai wannan zagin. Ka ji fa. To da ƙarshe abin da nake so in gaya wa 'yan uwa a hankali a sannu a hankali shine, wato wanda Allah ya nufa zai gane tsarin na Kwankwasiya ya batta da wuri tun kan lokaci ya ƙure masa, to wallahi ku gaggauta barinta. Waɗanda suke da iko idan su ya buɗe, wallahi ku batta, wallahi ba alheri bace ba. Waɗanda kuma ba sa cikin ta, katta ba ku sha'awa, kun dai ga halinsu, kun dai ga irin ɗabi'unsu.
Kun gani, ba sai an gaya muku ba, a sannu a hankali ɗabi'unsu munana da irin wato wannan ɗinsu sai sake bayyana yake yi. Yanzu kai ka expecting mutum irin wannan, ka gan shi malam ya saka riga mai kyau, ya yi shiga Hausa, amma ka duba da shekaru da girmansa ya fito irin wannan a gaban 'ya'yan cikinsa. Anya akwai tarbiyya a nan kuwa? To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Daga ƙarshe kuma, kasko da kuke magana, wallahi sai dai ku yi ta ku kaɗai. Mu mutuwar shahada muke nema, ita muke roƙa a wajen Ubangiji, ba ta kasko ba. Ba ma buƙatar mutuwar kasko. Ku da kuke neman jafa'i, ku da kuke neman bala'i da ibtila'i, to can ya ƙare a kanku. Amma kasko ba da mu ba, mu musulmi ne, shahada muke nema a wajen Ubangiji mahaliccinmu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya raba mu da irin wannan halayya taku da wannan ɗabi'un naku munana. Allah ya tsare mu ya tsare mutuncinmu. Allah ya tsare mu ya tsare mutuncin.
Kuwa gaske.
Idan ka ga mutum bai zagi ba, to bai fa Kwankwasiya ba.
'Ya'yan birrai ne.
Dole tambarin su zagin su. Ya girman ka, iya zagin ka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine masoyan Aminu Ado sun sako Rabi'u Musa Kwankwaso a gaba. A halin yanzu dai an sako Kwankwaso a gaba tun bayan wani wasan da aka gudanar na sallah a gaban su Kwankwaso, wato taron NNPP da aka yi a jihar Kano. An ga wasu tiƙa-tiƙan 'yan mata na ta tiƙa rawa, wanda hakan ne ya jawo 'yan Gandujiya da kuma masoyan Aminu Ado shewa da kuma zagin Kwankwaso da 'yan jam'iyyar NNPP. Lalle wannan abu ya tada ƙura ba kaɗan ba, domin jama'a da dama sun yi ta cece kuce kan wannan lamari, inda aka ce su ba su da tarbiyya 'yan NNPP. To sai dai ta wani mahanga wannan wasan sallah normal ne kuma kowa na yi, sannan kuma farin ciki ake nunawa da cin nasarar da NNPP ta yi a jihar Kano. To ba tare da mun cika ku da surutu ba, yanzu za mu kawo muku fayafayen bidiyon yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin masoyan Kwankwaso da na Aminu Ado, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato akwai buƙatar a yi gaggawar maganin wannan mutumin. Babu dalilin da zai sa a ce mutum da shekarunsa da komai da 'ya'ya da jikoki, amma har yanzu bai san ya girma ba. Ba shi da buri illa a zo a tozarta 'ya'yan talakawa, a wulaƙanta 'ya'yan talakawa. Yanzu mutumin nan in har ba din girma ya yi gaddama ba, ina kai ina cewa a fito a yi mutuwa kasko? Idan dai ba din girma ya gaddama ba, ta yaya za a ce a shekarunka har yanzu kana akan buƙatarka, kana fata bala'i ya zo wa jihar ka da ta haife ka? Duk wani abu da ka zama a duniya albarkacin jihar Kano kake ci. Jihar Kano ce take bin ka bashi, ba kai kake bin jihar Kano bashi ba. Amma bawan Allah nan ka zo ka ce wai za a ƙirƙiri Boko Haram a jihar Kano. Yanzu ko ƙaramin yaro ne ko wani ne wannan magana, kai ba kai za ka kwaɓe shi ba? Kai bai cancanci a ce ka kwaɓi mutum me ya kawo wannan magana ba? To muna kira da jami'an tsaro, kamar yadda shugaban jam'iyyar APC ya kira jami'an tsaro su gaggawar cafke wannan bawan Allah, a cafke shi, a tuhume shi. Saboda abin da muke tsoro shine, abin da muke jiyo al'umma shine, mutumin nan fa lokacin yana ministan tsaro, yana ministan tsaron Najeriya aka ƙirƙiri Boko Haram a Maiduguri. Ba mu san me suka kulla ba. Yanzu kuma ya zo yana mutane, yana talakawa, yana al'ummar jihar Kano barazana da magana Boko Haram. Kaga akwai buƙatar a tsaya a yi nazari, a cafke shi, jami'an hukumar su cafke shi, su bincike shi, su ji su mai bi kila a samu wani ƙarin haske daga gare shi. Ka san wato Bahaushe ya ce da abin da ka samo daga gidanku shi zaka iya bayarwa, abin da kake da shi shi zaka iya bayarwa. Yanzu jagora ba ka da abin da zaka iya yi wa jihar Kano fata sai bala'i, saboda bala'i ne a cikin zuciyarka. Idan aka yi magana sai ka ga wani shaye-shaye ya zo ya ce wai ana raina manya. Yanzu wannan ne kuke kira manya, shine kuke kira babba? Ɗazun nan nake kallon wani bidiyo yana ya kalli tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje, ka kira shi da ɗan ta'adda. Kai in kana da kunya ka isa ka kalli Ganduje ka ce mai ɗan ta'adda? Mutumin nan ya girme ka, ya fi ka shekaru, duk abin da ka sani, ilimin addini, komai, babu wani abu guda ɗaya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai fi wannan jagoran ba da kuke kiran shi jagora. Amma saboda rashin kunya ya kalle shi ya ce masa ɗan ta'adda, mu kuma kuna nufin mu ƙyale shi? Shi da ba shi da kunya, bai san girman na gaba da shi ba, sai mu na bayan shi shine za ku ce mu ƙyale shi. Magana ta gaskiya.
Jami'an tsaro, ku tabbatar da doka da oda, a kama mutumin nan a tume shi, kar ya zo ya janyo mutane bala'i, don kowa abin da yake da shi yake iya bayarwa.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa rikici ya ɓarke, an girke 'yan daba a masarautar Kano a halin yanzu, inda a ƙofar shiga masarautar 'yan daba ne kawai fintinkau suka cika gurin. Ana jiran kotu ta yanke hukunci a fara aiki. Kana kun ji cewa masoyan Aminu Ado sun sako Rabi'u Musa Kwankwaso a gaba, inda suka dinga zagin shi domin baƙin ciki da suke ji ya saka Abba Gida Gida ya dawo da Sunusi Lamido, za a cire Aminu Ado wanda suke goyon baya, wanda hakan ne sa suka sako su a gaba da su da 'yan Kwankwasiya. A halin yanzu dai Kano ta rincaɓe, inda jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP da Kwankwaso ake ta ɗauki ba daɗi a cikin jihar. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.